Wani sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam wanda ya ga Dajjal ido da ido a nan duniya?
Ai ka kawo aiki yayi. Tab.
Baka sani ba?
Gaskiya ban sani ba.
Annabawa nawa ne aka ambaci sunansu a Alƙur'ani?
19.
Wani sahabin manzon Allah ne wanda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Dajjal ido da ido?
Kai, Dajjal?
Eh. Wani sahabin manzon Allah ne wanda a zamanin manzon Allah ya ga Dajjal ido da ido?
Ya ga Dajjal ido da ido.
Eh.
Sahabin manzon Allah.
Eh, sahabin manzon Allah.
Umar.
Wani sahabin manzon Allah ne wanda ya ga Dajjal tun a cikin duniyar nan ya je ba annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari?
To, na san labarin dai, amma gaskiya ban san sunan sahabin ba. Ana skipping the question?
A question ɗaya ne ake tambayar mutum.
A'a, gaskiya. Na san dai labarin.
Ke, amma baka san sahabin ba.
Ban san sahabin ba.
A cikin Suratul Bakara Ayatul Kursi yake, a aya nawa ya fara?
Allah ne ya so. A ƙarshe? A ba ƙarshe ba, kai ƙarshe ai ƙarshe Amana Rasul ne ai. Ya Allah. Kai, ban sani ba na ban sani ba.
Wani annabi na cikin Qur'ani Allah ya fi ambatan sunansa sosai?
Annabi Muhammad.
Sau nawa ne aka ambaci sunan Annabi Musa a cikin Alkur'ani?
So 35 insha Allah.
Suratul Maryam ayoyi nawa ne ke cikinta?
98. 98 ko?
98?
A cikin Alkur'ani mai girma, wani annabin Allah ne wanda Allah ya fi ambatan sunansa sau da yawa a cikin Qur'ani?
Annabi Musa alaihi salam.
Masha Allah.